Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abba Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda likitan ya miƙe tsaye yana gyara takardun hannun shi. Shi da har ya fara tunanin ya samu ta uku. Matan shi biyu ya killace a gida, dukansu farare ne tas. Dan yana da burin ajiye fararen mata, kuma dukansu a asibiti suka haɗu. Ɗaya ma a ƙauye take, daga amai da gudawa ya aure ta. Fita daga ɗaki yayi yana faɗin, "Allah ya sawwaƙe." Ko da Abba ya dawo hospital ɗin samu yayi an sallame su, don lokacin kusan ƙarfe 6:40. Ya biya bill suka wuce gida. Bakin wani pharmacy suka tsaya, Abba ya shiga ya siyo magungunan da aka rubuta musu, sannan suka wuce. Suna isa Ummi ta kama Fasilat suka fito har zuwa ɗakinta ta kwantar da ita. Malt da milk ta haɗo mata, ta sha ta sha magunguna ta kwanta. Ba a daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Can ana kiran sallar isha'i sai ga Hajiya Saratu kamar daga sama tana sallama. Ummi da fitowar ta wanka kenan ta amsa tana mata marhaba. Hajiya Saratu ta shiga, Ummi ta yi mata iso har ɗaki. Bayan sun gaisa take tambayar Ummi ya mai jiki. Ummi ta ce da sauƙi, ɗazun nan ma aka sallamo mu daga asibiti, dan sai da suka saka mata ruwa. Hajiya Saratu ta ce abu bai yi daɗi ba, Allah ya sawwaƙe ya ba ta lafiya. Ai tun ɗazun na so zuwa sai kuma na makara wajen fitar, ɗiyar ƙanwata ce ta haihu shi ne muka tafi suna tun ɗazun. Ina ta so na taho sai yanzu Allah ya yi, ina roƙon Allah ya ba ta lafiya. Ummi ta ce amin. Hajiya Saratu ta ce tun da Khalil ya koma na gane ba lafiya. Dan kamar ƙwai ya fashe masa a ciki haka yayi. Ummi ta yi dariya, Khalil kenan. Ai ɗazun da ya zo ya cika Fasilat da abin arziki har da su waya a cikin kayan. Allah dai ya ƙara buɗi na alheri. Hajiya Saratu ta ce amin amin, bari na je na duba ta na wuce gida. Suka miƙe suka fita zuwa ɗakin da Fasilat ke kwance. Har lokacin tana bacci Ummi ta ce bata tashi ba, ƙila cikin drugs ɗin da aka bata akwai na saka bacci ciki. Hajiya ta ce to ni zan wuce, Allah ya ƙara ba da lafiya. Ummi ta ce amin. Tana mata tattaki zuwa bakin ƙofa sai da suka kai can. Ummi ta dawo ta shige ɗaki ta ida shiryawa sannan ta fito. Ana gama isha'i duk suka hallara, Ummi ta kawo musu babbar kula da take zuba musu abinci. Sai plate da spoon suka baje a kan tabarma, kowa ya ɗibi nashi suka fara ci. Mubarak ya ce Ummi ni dai na ƙoshi tun da yaya ba ta da lafiya. Ummi ta ce haba ɗan autana, ka daure ka ci. Ga Fasilat can tana cin nata ita ma. Ya ce da gaske Ummi? Ta ce i. Ka yi sauri ka gama cika cikinka sai ka je wurinta. Ya ce to, ya fara buga loma. Su Ummi ba su daɗe da barin ɗakin ba ta farka, ba laifi masassarar ta sauka tun asuba'i. Ba laifi masassarar ma ta sauka tun a asibiti, ciwon ma ya lafa sai dai ciwon da zuciyarta ke mata. Ba a jima ba ta ji wayarta na vibrate, ta ja dogon tsaki kamar ba mara lafiya ba, a fili ta ce ɗan wahala. Hajiya Saratu na isa gida take ba wa Khalil labari, ta ce ashe haka Fasilat ke jin jiki. Ummi ta ce ɗazun har sai da aka kwantar da su a asibiti. Ya ce Hajiya suna asibitin yanzu? Ta ce a'a, an sallamo su, a gida na same su. Ya tashi tsaye daga shi sai jallabiya, ga zungureriyar casbahar shi yana ja, ya ce bari na dawo Hajiya. Hajiya na kallon shi ta ce kai dawo nan, ina za ka? Ya ce yanzu zan dawo fa Hajiya, gidansu zan je. Ta ce kai ba ka da hankali da za ka je gidansu yanzu? Kawai ya juya, sai na dawo, ya fice. Ni ko na ce Hajiya bar shi, kin san dama dogo bai cika hankali ba. Ya fidda babur ɗin shi ya ja a kan hanya, ya tsaya wata supermarket ya siyi Chivita da Hollandia da malt da shortcake da big biscuit. Gefen shagon ya siyi fruit irin su orange, banana da pineapple. Da ya wuce gidansu lokacin kusan ƙarfe 10 don har sun ƙulle gida, ya yi fakin mashin ɗinsa ya fara ƙwanƙwasa gidan. Bai daɗe da fara ƙwanƙwasawa ba Ishaq ya fito, bai ma san shi ba. Haka nan ya ce masa ina yini? Khalil ya ce lafiya lau, ya mai jiki? Ishaq ya ce da sauƙi. Khalil ya ce Allah shi ƙara afuwa, ga wannan ka kai mata. Ya miƙa masa ledar, Ishaq ya amsa ya ce in ji wa za a ci? Ya ce Khalil.
Ishaq ya juya ya saka sakata ya shiga cikin gida. Abba da yake zaune shi ma ya ce, waye ne? Ishaq ya ce, ya ce Khalil ne kuma ya ba da wannan ya ce a bata. Abba ya ce, kai ma Ummi, tana can wurinta. Ya juya zuwa ɗakin Ummi kaɗai ya tadda tana gyara wa Fasilat gado, ita kuma tana toilet. Ya ce, Ummi, ga shi in ji Khalil ya ce yana gaida mai jiki. Ummi ta ce, oh, a cikin daren nan ya taso? To kawo. Ta amsa ta ajiye, shi kuma ya fita. Ba a jima ba Fasilat ta shigo ɗakin. Wajen wardrobe ɗinta ta wuce ta kimtsa kanta, sannan ta dawo ta zauna kan bed. Ummi ta ce, ga kayan marmari an kawo, me za ki sha? Fasilat ta ce, na ƙoshi Ummi, ruwan zafi kawai nake so in sha. Ummi ta ce, to bari in je in haɗa miki, amma ki tashi ga ayaba nan ki ci ko kaɗan ne, kin san tana rage menstrual cramp. Ta ce to. Ta amsa ba tare da tana ci ba. Ta amsa ta ɓare tana ci tana yamutsa fuska. Lokacin da Ummi ta dawo har Fasilat ta ci biyu, miƙa mata tea ɗin Ummi tai tana faɗin, ban sa sugar ba amma na sa miki citta da yawa saboda tana koro jini da wuri. Fasilat ta amsa, na gode Ummi. Ummi ta zauna tana kallon Fasilat ta ce, ɗazun Hajiyar su Khalil ta zo kina bacci tana gaida ki da jiki. Fasilat ta yi shiru bata ce komai ba. Ummi ta ce, baki tambayi wanda ya kawo miki fruit ɗin nan ba. Fasilat ta kurɓi tea ta ce, na yi zaton Abba ya kawo. Ummi ta ce, a'a, Khalil ne ya kawo su yanzu da daren nan. Ta zubo da tea ɗin bakinta, wani kuma ya sarƙe ta ta fara tari. Ummi ta ce, ki ba a sannu mana, in ya miki zafi ki bar shi ya huce tukunna. Fasilat ta goge gefen bakinta ta ajiye kofin tea ɗin ta shiru tana mamakin wani irin mutum ne Khalil, ita dai ba sakar mishi fuska take ba, sannan ba wani sabawa suka yi ba ballantana ya dinga yi mata waɗannan abubuwan. Ummi ta katse mata tunani da cewa, kin dace da miji Fasilat, alamu duk sun nuna haka, yaron mai kunya ne da tarbiyya. Duk da dai ban san halinsa ba amma ina mai kyautata zato. Don Allah Fasilat ki saki jikinki sosai. Na ga tun da ya zo kike ciwo, ban sani ba ko haka nan kika amsa min, amma ba kya son auren shi. Fasilat ta ce, Ummi, gaskiya na amince ne saboda kawai ki ji daɗi ba don ina son shi ba. Ummi ta ce, ai nan gaba za ki so shi. Fasilat ta ce, hmm. Ummi ta yi dariya, ki yi magana mana, na san nan gaba ko an ce auren haɗi aka yi muku mutane ba za su yarda ba. Dan ni na san na baki manyan lesson daga tasowarki zuwa yanzu, wanda ko ban ƙara da komi ba sun ishe ki zaman gidan miji. Kuma kina da komai da za ki ja hankalin namiji da shi in dai har kin mai da hankalin mallake namiji ba zai miki wuya ba. Za ki so shi, ki haifa masa yara, ke ma ki zama uwa mai koyarwa kamar ni. Ummi ta ida maganar da murmushi fuskar ta. Fasilat bata ce komi ba, bata san komi zai faru nan gaba ba amma bata san ko me zai faru a nan gaba ba, amma bata tunanin za ta so Khalil ko ta so shi ko za ta so shi ba wani sosai ba, saboda ta ɗan fahimci wasu abubuwa dangane da shi. Ummi ta katse shirin da cewa, ga kayan da ya kawo, ki ɗauki abin da kike so na kai wa ‘'yan uwanki sauran. Fasilat ta ce, ni na ƙoshi, ki tafi da su kawai. Ummi ta ce, to ki sha tea ɗin kar ya yi sanyi. Ta ɗauki ledar ta yi waje. Fasila ta yi tagumi ji yadda komi ya jagule mata lokaci ɗaya saboda kawai Ummi ta kama ta tana wanka. Inda bata ganta ba ba za ta matsa mata haka akan aure ba. Fasilat sai da ta ji hawaye sun zubo mata, ana ta abubuwa kamar gobe ne auren wallahi. Ana ta abubuwa kamar gobe ne auren wa ita ta yi kanta haka ne, haka Allah ya halicce ta. Haka Allah ya halicce ta, mata nawa ne irinta, maza nawa ne irinta. Su ma haka iyayensu ke matsa masu akan aure, ko sai ita dan tana ‘ya mace tilo gun mahaifiyarta. Ta share hawayenta tana ɗaga kai cikin zuciyarta ta ce, ba zan ƙara zub da hawayena a kan batun nan ba, zan yi ƙoƙarin yin hakan. Ummi na fita ta kai wa Abba kayan ya gani ta ce, me za a baka? Ya ɗauki Hollandia ya ce, wannan ya yi. Ta tashi su Ishaq na ta fira, Abul na gefe yana duba hand out. Ummi ta zauna tsakiyarsu ta ce, Mubarak, kawo wuƙa. Ya tashi domin ɗaukowa. Abul ya kalli kayan, wai Ummi waye ya kawo kayan nan? Ta ce, ku ba ku san antinku aure za ta yi ba? Ishaq ya ce, wannan kai? Abul ya ce, ya aka yi ne? Ishaq ya ce, lokacin da na buɗe gida na gan shi tsaye, ya bani tsoro, dogo ne sosai, na zata ma aljani ne. Ummi ta rintse masa baki da hannuwanta ta ce, ubanka, so kake ka ƙara tunzura 'yarku? Ta juya tana kallon wajen ɗakinta. Abul ya kece da dariya, Ummi ki bar shi ya ida mana. Ummi ta harare shi, ka yi daidai, Allah ya yi maka albarka.
Ɗaya daga cikin sirrin Ummi, kowane laifi za a yi mata sai dai ta ce Allah ya albarka. Ba ta taɓa cewa komai fiye da wannan sai dai harara. Mubarak ya dawo da wuƙa a hannun shi yana mita wai wuƙar can ƙarƙashin kwandon wanke-wanke ya ganta. Ummi ta ce to mai kau da kayan ba ta da lafiya sai in ta tashi tukun. Ta yanka kayan marmarin suka fara sha suna yi suna labari. Hajiya na jin motsin mashin ɗin Khalil ta fito waje. Sai da ya fakin ta ce kai dogari sai da ka je ɗin ko? Alhajin ya leƙo tun kan Khalil ya magana, ai gwara da ya je za su ƙara ganin yadda take da muhimmanci a wurin shi. Hajiya ta riƙe haɓa, a to ya yi, ka ganta ko? Ya yi shiru ya shige ɗaki like mother like son wajen shegiyar tambayar yaya aka yi aka haifi uwarka. Ta kama ran Friday sallah a wurinmu musulmai. Bayan ya dawo daga masallaci da asuba ya shiga ya gaida Hajiya ta amsa ciki-ciki. Ya ce Hajiya lafiya ko na yi miki wani abu ne? Ta yi shiru ya ƙara maimaitawa ta ce da Allah tashi ka ban wuri. Hajiya don Allah ki haƙuri in na yi miki laifi ba da sani na ba. Baka san laifin da ka yi ba kenan. Jiya ban hana ka zuwa gidan nan ba da daddare amma sai da ka je. Tun da ka je ka ga yarinyar nan shi kenan ba saura duk ka zauce. Aka gaya maka haka ake yi ko dama can kana son ta ban sani ba. Maganganun Hajiya sun matuƙar ba shi mamaki ya ce haba Hajiya ke fa kika yi wannan haɗin ni ina zan san ta ma bare na so ta. Kuma ni wallahi Hajiya ban ga wani abun da nake yi ba daidai ba. Jiya kuma ban yi tunanin tafiyata za ta ɓata miki rai ba. Ki haƙuri. Ta ce to na ji. Me yasa kake ta kashe kuɗi har haka? Dan na ce kai mata kyauta? Ai ba cewa ne kai ta kashe kuɗi ba. Shiru ya yi kanshi duƙe, tambayar kanshi yake me ya samu Hajiyarsu. Can zuwa ya ce ba wani kuɗi ba ne fa sosai, waya kawai na siyo mata, sai cosmetics. Shi kenan. Ta harare shi, i ba kuɗi ba ne masu yawa, tashi ka ban wuri. Ai gwara a yi auren nan ko ka samu kanka. Ni wallahi da ma ƙauye na je na samo maka 'yar yarinya. Ya tashi tsaye ya shafi sumar kanshi can zuwa ya ce Allah ya baki haƙuri. Ya fita. Ta ce amin. Khalil kusan karo suka yi da Alhaji, ya yi saurin tsugunnawa ya gaida Alhaji ya amsa ya wuce ciki. Khalil ya tashi ya tafi saboda shirin makaranta. Alhaji yana shiga ya fara wa Hajiya faɗa, wato dai Saratu ba za ki bar halinki na banza ba ko? Saboda na san halinki ba shi ya sa ban ƙara aure ba. Dan na san duk wacce na aura kashe ta kaɗai ne ba za ki yi ba. Yanzu kuma ga matar ɗanki za ki koma to ki bi a hankali wallahi. Tun kafin yaron nan ya fahimci manufarki. Bata ce komai ba, ta taɓe baki a ranta ta ce ai ni ma ban san haka yake ba, na zata zai ci gaba da halinsa na rashin son auren. 7:30 Khalil ya fito da shirin shi yau kam ya yi kyau. Wani yadi ne ash colour ya sa mishi. Wani yadi ne ash colour ya sa mishi baƙar hula da baƙin takalmi rigar dai tazarce ce. Da alamu duk haka ɗinkunansa suke hular ma ta yi gaban goshi sosai. Shi ma da alama haka yake saka hular shi. Ya leƙa kicin ɗin Hajiya sai ɗiminiya take don kawai kar ya yi kalacin ɗan wake ne za ta yi amma ta yi nan ta yi nan ba tare da ya damu da rashin haɗa kalacin ba. Ya ce Hajiya na tafi. Ta ce Allah ya ba da sa'a. Fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ko damuwa bai ba ya bar gidan sai sannan Hajiya ta gama ɗan waken. Ƙarfe 9 Siyama ta shigo gidan tare da yaranta biyu Fatima da Farida. Hajiya Saratu ta ce oyoyo oyoyo 'yan albarka. Siyama tana fara'a ta ce Hajiya ina kwanan ku? Lafiya yau. Lafiya lau ya jikin kwana biyu da kika yi ba lafiya kamar kin kwana 10. Wajen sunan Ramla sai tambayar ki suke yi. Ta ce i wallahi Hajiya amma jiya na aika mata da saƙo kuma bayan kwana 2 zan je gidan na gano takwara. Ai wallahi na ji jiki Hajiya don ba na iya komi. Abdulkadir ne ke komi har girki. Hajiya ta ce Allah ya sa kafara ne. Siyama ta ce amin. Su yaya ana makaranta? Hajiya ta ce um. An tafi, ai yayanki ya kusa zama ango. Siyama na murna ta ce don Allah Hajiya wace ce yarinyar? Hajiya Saratu ta ce i ba wata bace sai Fasilat. Siyama tana murna ta ce Fasilat dai wadda na sani Hajiya ita fa. Siyama ta ce gaskiya na ji daɗi Hajiya. Allah ya sa alheri ai Fasilat full option ce komai ya ji. Tana dariya ta ce finally yaya za a yi aure. Hajiya ta yi dariya Siyama ta miƙe tsaye Hajiya me za a dafa muku yau? Hajiya ta ce komai kika yi. Yau dai Juma'a ko meye dai da miya za ki. A yi taliya da miya ne? Hajiya ta ce a'a ki dai yi shinkafa kin san Khalil bai son taliya. Gwara ma in an yi ta da safe shi ma sai an ci sa'a kawai. Ki yi shinkafar sai ki dafa masa wake.
Don kin san shinkafar ma baya son ta ita kaɗai. Ta ce to, ta yi hanyar kicin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.